Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri tamu, wato Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu ci gaba ne da labarin Zan Rayu da Ke episode 3. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Zan Rayu da Ke episode 3. A hakan kiran wayar ta katse, sannan wani sabon kiran ya kuma shigowa. Duk yadda Zainab ta so ɗaukan wayan, Fatima ta hana ta. Ganin zai dame su da kiran ba gaira ba dalili ya sa Fatima kashe wayar tata gaba ɗaya. Dan Allah gobe ki shigo aiki, ko ba komai kya rage yawan tunani. Zama waje guda kaɗai ya isa ya ƙara miki tunani, Zainab ta furta. Insha Allah goben zan shigo. Da haka suka ci gaba da firar tasu. Daga ƙarshe dai Zainab ta miƙe domin tafiya gida, ganin dare na neman yi mata. Ta yi sallama da Momi yayin da Momi ta miƙa mata madaidaiciyar leda mai ɗauke da kayan kwalliya na 'yan mata. Godiya Zainab ɗin ta yi yayin da Momi ke faman sa mata albarka. Har waje inda motar Zainab ɗin yake Fatima ta raka ta, sannan suka yi sallama da junansu. Ko da Fatima ta dawo ciki, wajen Momi ta tsaya suna ta hira har zuwa dare. Alarm ɗin wayarta ta saita domin tana so ta tashi tsakar dare saboda kai wa Ubangiji kukanta. Sanin shi kaɗai zai iya share mata hawayenta. Sosai ta yi addu'a mai tsawo akan Allah ya saka mata, ya bata dangana da haƙuri. Allah ya cire mata wahalalliyar soyayya Ahmad cikin ranta. Ba laifi kuwa, domin ta samu natsuwa da ta idar fiye da yadda take ji a da. Washe gari ya kama ranar Alhamis, hakan ya sa ta tashi da sassafe ta shirya domin zuwa ofis. A yau sanye take cikin purple atamfa mai ɗigon fari a jikinsa, ɗinkin riga da skirt, mayafin harish fari tas ta yafa a saman kayan nata. Ƙafarta sanye da farin takalmi, hannunta riƙe da haɗaɗɗiyar designer handbag 'yar ƙarama. Tsintsiyar hannunta ɗaure da agogo mai kyau. Kayan ya matuƙar yi mata kyau kasancewar ta farar mace. Duk da ta rame amma ta yi kyau sosai. Ba wani kwalliya ne a fuskar tata ba, daga tsadaddar hodar da ta sa sai man baki da ta shafa mara kala. Amma duk da haka she looks so cute. Saboda Fatima gwana ce wajen ɗaukar wanka, 'yar gayu ce sosai da sosai. Kamar kullum, yau ma haka ta fito cikin sauri-sauri, ta karya ganin tana shirin makara. Sallama ta yi wa Momi wacce ta bi ta da addu'ar samun nasara kamar kullum. Kai tsaye ta tunkari motar tata wacce ta sa mai gadi ya wanke mata. Buɗe mata gate ɗin gidan mai gadin ya yi, cikin ƙwarewa ta karya hancin motar tata zuwa waje. Tun kafin ta ƙarasa fitowa da motar tata ta hango shi tsaye jingine a jikin motar shi. Dogon baƙin saurayi mai ɗan jiki, sanye yake da ƙananan kaya, hannunsa zagaye a ƙirjinsa ya nannaɗe, alamar fitowarta yake jira. Yana ganin ta fito, ya yi hanzarin tunkarar motar tata, ganinsa kaɗai ya ɗauke mata duk wani farin cikin da ta yi ƙoƙarin ɗorawa a saman fuskarta na zuwa ofis. Addu'a ta yi, ganin yadda hannunta ke rawa. Ko a mafarki ba ta yi tunanin ganinsa ba, musamman a lokacin nan a kuma ƙofar gidansu. "Sweetheart, don Allah ki tsaya mana. You have not been picking my calls," ya furta. Hakan ya yi matuƙar tunzura ta. Glass ɗin motarta ta ƙarasa rufewa ruf, ban da zuciyar musulunci ji take tamkar ta wuce ta bi ta kanshi. Da gudun gaske ta cilla motarta a saman kwalta, ta hau sharara gudu cikin matuƙar zafin zuciya. Ganin hakan ya sa Ahmad ɗin komawa motar tashi, shi ma ya bi bayanta da gudu, sanin ofis za ta je yanzu. Daga unguwar Rimi zuwa unguwar Dosa gani take tamkar ba ta sauri, duk da Allah ne yake kare ta yayin da tuƙin duk da Allah ne ke kare ta a wannan tuƙin nata, amma sam sam ba ta da natsuwa a cikinta. Ganin yana binta a baya bata san sanda ta hau zaginsa ba, ita kaɗai a motar. Wayar ta take again. Ganin yana binta a baya bata san sanda ta hau zaginsa ba. Wayarta ta ɗauka kai tsaye ta kira Zainab.
Hello, kin shigo ne? Zainab ta tambaya. Ke dai bari, ina kan hanya. Ahmad ya biyo ni har gida, yanzu haka motarsa ke faman bi na, ban san abin da zan masa ba. Zainab, na kasa controlling kaina, ina ji tamkar in koma gida. No, kar ki koma. Akan wani banza ba za ki daina walwala ba. Shi da yake da laifi bai ji kunyar biyo ki ba? Ki zo, ni ma yanzu na shigo ofis, zan jira ki a wajen parking. Ki zo mu ga iya gudun ruwan sakaran. Bayan 'yan mintuna da ajiye wayar ta ƙarasa ofis ɗin nasu. Daidai wajen parking ta hango Zainab tsaye a jikin motarta. Tana jiran ƙarasowarta. Hakan ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta, domin a yadda take jin kanta za ta iya aikata komai, ga kuma idon mutane, ba ta son wani sabon gulman ya fara yawo. Hakan ya sa za ta yi ƙoƙarin danne duk wani ɓacin ranta. Tana buɗe murfin ƙofarta kamar jira yake, ya yi hanzarin tara bakin ƙofar motar tata. Wai me ke faruwa ne? Mai yasa za ki canza min? Ni ne fa Ahmad ɗinki. If dan kin kira wayata ne ban ɗauka ba, ai na yi tafiya ne. Kaina ya yi zafi, ban samu kaina ba sai jiya. Ya furta tamkar mai gaskiya. Murmushi mai cin rai ta saki, ganin yadda baya jin tsoron tsara ƙarya. Allah kaɗai ya san iya ƙaryan da yake mata a da. Malam, lafiya? Lafiya za ka tare mata hanya? Da Allah malam, matsa mata a hanya kafin in tara maka mutane, mara kunya, baƙin munafiki mai fuska biyu. Ko ka bar nan wajen ko in tara maka mutane. Ko da mutum biyu na samu suka tsine maka albarka, wallahi na ci riba. Zainab ta yi hanzarin katse shi cikin zafin rai. Za ka matsa mata ko sai na tara maka mutane? Ko kana nufin za ka zo ka kuma raina mana wayau ne? To Allah ya tona maka asiri, domin an yi walƙiya mun ganka. Yau har ka gama angwancewan ne? Zainab ta bi shi da kallon banza yayin da Fatima ita ma ke bin shi da kallon tsana, ganin yadda maganar ta da kesa sosai, duk ya rikice, fuskarsa ya nuna mamakin yadda suka sani. Oh, kana tunanin ba zan sani ba ko? Ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ya ga zuciyata, shi yasa ya tona asirinka. Wato ka dawo ka ci gaba da yaudarata, despite ka yi aurenka, duk da ka kai kuɗin gaisuwa gidanmu. Ashe kuɗin ɓata min lokaci ka ba da? Kar ka damu, kanka kaiwa, ni yanzu na riga na rufe shafinka. I have moved on. Kuma alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga hannunka. Fatima ta furta with all confidence a muryarta. Hanzarin katsaita ya yi cikin kame-kame. Wallahi ba laifina ba ne, ke kin san yadda nake son ki. Kin sani da hankalina ba zan miki haka ba, haɗin gida ne. Ni kaina ba na son yarinyar, ba na son ta. Babana ne ya rantse sai na aure ta, amma wallahi ke nake so. Sabon karin magana, wai namiji da auren dole. Zainab ta katse shi har da binsa da dariya mai ban haushi. Ganin yadda yake neman raina musu wayo. Hadisin mazan yanzu ai haɗa mu aka yi. Ba na son ta, bla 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 bla. Malam, mun san wannan ƙaryan, an daɗe ana yin ta. Da dai wani sabo ka canza? Da zai fi shiga, Zainab ta furta. Look Zainab, ba wajenki na zo ba. Na daɗe da sanin ba kya sona da Fatima. Don Allah Fatima, kada ki biye mata. A shirye nake da in aure ki a ta biyu nan da shekara 2. Amma idan kin amince, ba za ki haihu da ni ba. Saboda iyayena sun ce ba sa so mu haihu tare, ba sa son yaranmu su kasance AS duk da kasancewa ta AA. Amma ba na son jinin AS a zuri'ata. Idan kin amince, zan roƙi iyayena nan da shekara 2 mu yi aurenmu. Kallon takaici ta bi shi da shi, wanda hakan ne ya sa shi matsawa kaɗan baya, har ta samu daman fitowa daga cikin motar tata. Duk da haka bata ɗauke idanunta a kansa ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi mai kama da kuka, domin daurewa kawai take yi kada kukan ya ƙufce mata. Sai da ta yi masa kallon sama da ƙasa cikin ƙasƙanci, hakan ya sa shi shan jinin jikinsa sosai matuƙa. Ahmad kenan. Kwantaina da baƙin jini na bai kai hakan ba. Bayan haka, iyayena ba su ce min je ki kya gani ba. Sai wacce bakin uwa ke bi kaɗai za ta ƙara amincewa da kai a karo na biyu. Alhamdulillahi, domin babu ko ɗaya a kaina. Kullum da albarkansu nake barin gida. Wato ita ce matar aure, matar so, mai cikin haihuwar yara.
Ni kuma saboda kasancewa ta sikila shi yasa ka maida ni side chick ɗinka, wacce ake ɓata lokaci da ita, wacce ake hirar raba dare ana waya da ita. Ni ce wacce ake chatting da ita, ita kuma wancan ita ce ta shiga gari, ita ce matar aure, ita ce ta kai wa iyaye, ta nuna wa abokai. Ta furzar da iska daga cikin bakinta, alaman she's in so much pain. Kada ka damu, ba zan tsaya wani dogon zance da kai ba, domin ina da abubuwa masu matuƙar mahimmanci wadda zan amfani da lokacina wajen yin su. Kada in ƙara ganin ka a idona, daga yanzu ina ja maka kunne cikin kakkausar murya. If not, hukuma ce za ta raba ni da kai.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
Zan Rayu da Ke Episode 4. Juyawa ta yi suka bar wajen ita da Zainab, tana jinsa yana faman yi mata magiya bata ko waiwaya ba. Kai tsaye cikin ma'aikatan suka shiga. Suna ɓace maganinsa ta yi hanzarin riƙo hannun Zainab. Ba na jin zan iya shiga ofis yanzu. Ba na cikin natsuwa. Bari in samu kaina in ɗan sha ruwan sanyi. Ba na so a hango damuwa a tattare da ni, ta furta. Hakan ya sa Zainab riƙo hannunta. Waje suka samu inda akwai ƙarancin mutane. Zainab ta nemo mata ruwan sanyi sai da ta samu natsuwa sannan suka nufi ɓangaren ofis ɗin nasu. Da sallama ta shiga ofis, murmushi a kan saman fuskarta. Irin manyan babban ofis ɗin nan ne, wato open office, kowa da kujerarsa da teburinsa zagaye da shi. Hakan ya sa kowa zai iya ganin ɗan uwansa. Kaga manyan mata masu yin yadda suka ga dama. Ki komai yadda kike so, 'yan mata. Oga Umar da ke zaune a kujerarsa ya furta cikin wasa, a zahiri kuwa bakar magana ce ya gasa mata. Yana matuƙar jin haushin yadda ake bata kulawa ta musamman a wajen, ko don kasancewarta budurwa mace ce oho, abu kaɗan a ce lallura, ita kenan ciwo, sai ana tsakiyar aiki ta wani langwaɓe wai ciwonta ya tashi, kuma dole a barta ta koma gida, sannan ba za ta tashi dawowa ba sai ran da ta ga dama. Ba shi kaɗai abin ke ciwa tuwo a ƙwarya ba, domin Fatima na da 'yan adawa sosai a wajen aikin nasu, wanda wasu burinsu ba su ƙi a wayi gari a mata koran wulaƙanci daga sama ba. Tsabar baƙin ciki. Idan ka bincika ba wani abu ta tare musu ba, kawai ita ɗin ce ba sa so. Ganin ta fara aiki ba da daɗewa ba, amma ta goge sosai wajen sanin matakan aikin nata. Babbar lauya ce wacce ta san abin da take yi. Tana da matuƙar fasaha wajen solving manyan cases. Cikin ikon Allah kuma tana samun nasara. Hakan yasa waɗanda suke aiki tare suke matuƙar kishinta, wanda yawancinsu mata ne abokan kishin nata, sai Oga Umar. Shi kuma tun farkon zuwanta wajen ya fara nuna yana santa. Ko kaɗan Fatima bata bashi damar hakan ba, saboda ba abin da ta tsana kamar relationship ɗin wajen aiki, saboda gudun ƙananan maganganu da abin da zai je ya dawo. Tun daga lokacin ya ɗora mata karar tsana, a ganinsa tana nuna tafi ƙarfinsa ne, saboda tana ganin ta ɗiyar masu kuɗi. Hakan yasa duk inda ya zauna bai da abin kushewa sai ita. Ai ta ƙi aure, tana jiran mai kuɗi, gashi yanzu ko talakawan ma sun daina zuwa. A hakan dai za a tsofe a gida, yarinya sai shegen girman kai kamar ɗiyar gwamna. Tun maganganun ba sa dawowa kunnenta, yau da gobe ya sa ta fara jin wasu maganganun. Toshe kunnenta ta yi yayin da ta yi watsi da su, ta kama aikinta hannu biyu domin abin da haƙuri bai baka ba, to rashin haƙuri ba zai baka ba. A'a, kaga manyan lauyoyi, sannu da zuwa.
Domin wannan hutu kika je ya wuce jinya. Wace irin jinya ce haka? Har fa kin wuce sati guda. Ke kan kina son zaman asibiti na ga alama. Oga Umar ya furta domin jin abin da za ta ce. Allah ko? Fatima ta amsa a taƙaice saboda kawo ƙarshen surutun nasa, ganin babu ya jiki, ba wani gaisuwar arziki zai hau mata maganganu marasa tushe, duk dan ya kular da ita. To ba za ta ba shi damar hakan ba. Ta daina ba kowa damar ƙuntata mata, ganin bai samu yadda yake so ba, ya sa shi barin wajenta, ba dan ya so ba. Hakan ya ba ta daman yin aikinta a natse cikin kwanciyar hankali. Tun daga ranar ta tattara komai ta ajiye gefe, ta buɗe shafin sabuwar ingantacciyar rayuwa. Abinci mai rai da lafiya take ci, tana samun bacci isasshe, sannan ta saki jikinta sosai har walwalarta ta dawo. Alhamdulillahi, domin komai na tafiya mata yadda ta so. Cikin ikon Allah ta samu lafiya sosai, sannan da taimakon Allah ta cire Ahmed da duk wani abin da ya shafe su a zuciyarta. Azumin ranar Litinin da Alhamis ta riƙe tare da kai wa Allah kukanta, hakan ya ƙara mata samun natsuwa. Wace ce Fatima? Alhaji Muhammad Modibo shine mahaifinta, yayin da Hajiya Fauziya ta kasance mahaifiyarta. Su huɗu iyayensu suka haifa. Fatima ta kasance a ta biyu kuma ita ce aka haifa da ciwon sikila. Cikin ikon Allah, tun tana zanin goyo take faman jinya har zuwa girmanta. Bata taɓa yin wata 5 ba ba tare da ta kwanta a asibiti ba. Rabin rayuwarta ta yi shi ne cikin jinya. Hakan ya sa iyayenta da 'yan uwanta suke matuƙar ƙaunarta da nuna mata gata. Iyayen Fatima masu kuɗi ne, suna da rufin asiri. Hakan ya sa suka taso cikin tsananin gata. Yawan gatan bai hana a basu tarbiyya ba. Ko kaɗan iyayensu sun yi tsaye domin ganin ba su sangarce ba. Kyakkyawar farar doguwar mace ce, bata rasa komai ba ta fannin halitta. Idan akwai babban ƙalubalen da take fuskanta a rayuwa, bai wuce na ciwonta ba da yadda mazan zamani ke gasa ta, bai kuma wuce yadda mutane, ƙawaye, dangi da 'yan uwa, 'yan unguwa ke damunta da kalaman nan ta yaushe za ta yi aure. Me kike jira bayan ƙannenki sun yi aure? Me yasa mutane ba su yarda komai lokaci ba ne? Shin sun fita son ta yi auren ne ko ko ita ce za ta dinga bin maza tana roƙon su don Allah ku zo ku aure ni? Shi ne tambayar da take yi wa kanta. Sau tari idan abin ya taru mata da yawa, sai dai ta shiga ɗakinta, ta rufe, ta sha kukanta. Yaya Almustapha babban yaron wan daɗi ne, wanda tun sanda take yarinya ba za ta taɓa manta yadda yake ji da ita ba. Yana tsananin kulawa da ita sosai fiye da sa'anninta a lokacin. Hakan ya sa suka shaƙu sosai da shi, shaƙuwa ta ban mamaki. Duk wanda ke cikin dangin ya san irin shaƙuwar da ke tsakanin Yaya Musti da Fatima, wanda a tunanin kowa irin shaƙuwa ce ta yaya da ƙanwarsa. A wajen Yaya Musti kuwa ba hakan ba ne, domin a duniya Allah ya jarabce sa da ƙaunar Fatima tun tana yarinya. Cikin soyayyarta yake rayuwa, hakan ya sa tun tana yarinya ya yi ƙoƙarin building kyakkyawan relationship a tsakaninsu. A dole ya matsa ma iyayensa lallai a Kaduna shi zai yi makaranta, saɓanin ƙasar Amurka da dadinsu yake so ya je. Ƙiri-ƙiri Yaya Musti ya yi tsalle ya dire, shi ya fi so ya zauna a nan gida Najeriya. Hakan ya sa gaba ɗaya ya tattara ya koma gidansu Fatima da zama, a cewarsa ya fi mashi kusa da makaranta. Dawowan da ya yi ya ƙara musu kyakkyawan mu'amala mai kyau a tsakaninsu, yayin da Fatima ba ta da babban abokin hira da shawara kamar Yaya Musti. Yaya Musti yana hakan ne a niyyan shi idan ta ƙara girma kawai sai a yi 'yar gida, domin ya san iyayensu sai sun fi kowa alfahari da hakan. Kuma ko ba komai za ta samu kulawa ba tare da ya gaza ba. Ba zai kuma gazan ba domin ƙanwarsa ce, jininsa ce. Zai iya hana kanshi duk wani farin ciki matuƙar Fatima za ta samu farin cikin. Saboda lalurarta tana buƙatar kulawa ta musamman haɗe da juriyar jinya. Hakan ya sa ya bar ma zuciyarsa bai furta ma kowa asirin zuciyarsa ba. Ko da Fatima ta kai shekara 18 a lokacin Yaya Musti ya tafi bautar ƙasa. Ganin samari sun fara kawo mata hari ya sa ya yi tunanin gara ya tona mata asirin zuciyarsa tun kafin ya rasa ta. Domin tashi ya yi ya kuma rayu cikin soyayyarta.
Sannan yanzu ta zama budurwa, ba zai taɓa barin wani ya yi masa overtaking ba. Duk da yana cike da fargaban amsar da za ta bashi, da ƙyar ya iya tattaro ƙwarin gwiwan shirin tunkararta, saboda bai san yadda za ta ɗauki maganar ba. Yanke shawarar shiga cikin gida neman ta yayi. Daidai zai shiga babban falon da ke cikin gidan ya ji muryar Momi tana faɗin, "Wannan wanda ya aiko a yi sallama da ke jiya, wai shi waye?" "Momi, ni ma ban san shi ba, sai jiya na fara ganin shi, amma wai so na yake." Ta furta domin ko kaɗan bata taɓa ɓoye wa mominta duk wani sirrinta ba. Asali ma ta ɗauki mahaifiyar ta tamkar abokiyar shawararta. Ajiyar zuciya Momi ta saki yayin da ta ƙura Fatima da kallo. "Momi, wallahi jiya na fara ganin shi. Ai ni ban ce komai ba. Amma kina nufin baki san yayanki Musti yana son ki ba?" Momi ta furta tana kallon reaction ɗin Fatima. Nan da nan ta zaro kwala-kwalan idanunta cike da mamaki. Yayan Musti da ke laɓe kuwa ƙirjinsa ne ya buga cikin mamakin yadda aka yi Momi ta gane yana son Fatima. "Amma Momi, shi ya gaya miki? Ha ba dai shi ma, ta ya zai so ni bayan ina ƙanwarsa? Wallahi idan ma so na yake, to ni ba na son shi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yayan Musti ya furta yayin da ya silale ya bi bango cikin tashin hankalin da bai taɓa tunanin zai tsinci kansa cikinsa ba. Rumtsa idanunsa ya yi yayin da bugun zuciyarsa ta tsananta. "Ba ki da hankali ko? Idan sanki yake ai ya ma taimake ki, domin Musti bai da makusa, da kin mori miji kuwa, da kin wuce ma sa'anninki. Ka ji min sabon salon iya yi da yarinta," Momi ta furta cikin faɗa. Babbaga kafa Fatima ta hauyi cikin shagwabar kuka take furta, "Ni wallahi Momi yayana ne, ni a matsayin yaya na ɗauke sa, don Allah kada ki faɗi Daddy ya ji a ce sai na aure shi, ni wallahi ya min baƙi, baƙinsa ya min yawa, ba na son baƙi." Fatima ta furta cikin wauta da zallar yarinta. "Kin ci gidanku," Momi ta nuna mata yatsu biyar. "Sannu Balarabiya, da me kika fi shi? Sannu wanke hannu ka taɓa. Idan ma son ki yake ai abin farin ciki ne, domin yaro na ya fi ki komai, gashi ɗan dogo kyakkyawa." Momi ta ƙarasa maganar ta cikin wasa. "Cap, Momi, ni dai yaya Musti yayana ne, ina jin sa sosai a raina, duk cikin 'yan uwa ban haɗa matsayinsa da kowa ba saboda yana da kirki, amma bana jin zan iya masa kallon da ya wuce hakan." Fatima ta furta ba tare da ta yi tunanin wani abu a ranta ba. Miƙewa ya yi cikin hanzari domin ba zai iya jure jin sauran hirar tasu ba. Kowace kalma jinta yake tamkar ana yankan naman jikinsa, tamkar wanda ɗanyen ƙwai ya fashe masa a cikin cikinsa haka yake tafiya. Cikin ƙarfin hali da juriya yake iya ɗaga ƙafarsa wacce ta yi masa matuƙar nauyi, a hakan ya bar wajen. Tafiya yake yayin da ya shafa fuskarsa domin jin damshin lema a fuskar tasa. Ga mamakinsa sai ya ga ya sharo ruwan hawaye, kuka yake mai ciwo kuma mara sauti, kukan zuci yake. Tabbas hawayen nan direct babu ko shakka daga zuciyarsa take, domin ba za ta iya jure wutar azabar da ke cikin zuciyarsa ba. Azaba da raɗaɗi wanda bai taɓa jinsa ba, azaban rasa wacce yake rayuwa da sanin zai rayu da ita.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
To jama'a, a nan zan dasa aya a kan labarin Zan Rayu da Ke episode 4. Sai mun haɗu nan gaba inda ni Asma Gambo zan kawo muku sauran labarin Zan Rayu da Ke. A huta lafiya.